Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu mu tattauna game da yaƙin Falasɗina da Yahudawa a karo na 245. A wannan karan za mu tattauna game da yanda rokoki a jirage marasa matuƙa na Hezbollah suka yi wasa da hankalin wato birane da dama na Isra'ila. Sojojin Isra'ila da jami'an leƙen asiri da injiniyoyin ta sun gaja wajen tare jirgi maras matuƙi ɗaya ƙwaya ɗaya tal wanda Hezbollah suka harba a kan biranen Isra'ila. Abin mamaki, wannan jirgi ya shawagi akan birane da dama, ya tsallake wannan birnin ya koma wancan birnin, amma ba su ci nasarar kama wannan jirgi ba. Ƙarshe ma dai jirgin ɓace musu yayi, hakan ne ya rikita Isra'ila ko ina na faffaɗa wato sassa na biranen Isra'ila suka ɗauki ƙarar siren, ko ina kukan jiniya ake ji saboda wannan jirgi maras matuƙi ya ɓace wa na'urorin tsaron Isra'ila kwata-kwata ba su san ina yake ba. Ƙarshe kuma ya faɗa inda ya saka saita ya yi ɓanna ba tare da an ci nasarar lalata wannan jirgi ba. Wannan shine harin wulaƙanci mafi girma wanda Hezbollah suka kai akan Isra'ila. Hatta harba jirgin leƙen asiri na Alhudhudu bai wulaƙanta tsaronsa ba irin yadda wannan ya wulaƙanta. Jirgin Alhudhudu ya dawo da bayani, ya je ya yi shawagi, ya ɗauko rahotanni akan sansanin soji, wajen adana makamai, cibiyoyin man fetur, guraren more kayayyakin more rayuwa na Isra'ila da duk wasu gurare muhimmai, ya ɗauko bayanai ba tare da an ci nasarar kama shi ba. To wannan ya wulaƙanta tsaron Isra'ila sama da wancan saboda dalilai kamar haka. Na ɗaya, wannan an harba ne a daidai lokacin da yaƙi ya yi tsamari, saɓanin wancan da ana musayar baka ne ko da ana yaƙi bai zafi kamar yanzu ba. Wanda wancan a iya cewa akwai sakaci saboda ba su san me zai je ya zo ba, amma yanzu a shirye suke, sun haɗa dukkan ƙarfi da ƙarfe. Haka zalika daga cikin dalilan yanzu fa akwai tsaron na'urar THAAD ta Amurka da take bawa Isra'ila tsaro. Haka zalika wannan jirgi maras matuƙi ne ƙwaya ɗaya kuma ya nufaci gurare da dama akasin wancan da guri ɗaya nufata. Wannan ya kewaye birane da yawan gaske kamar da za mu ji a cikin wannan shiri. Ba shakka wannan yana nuna maka yadda Hezbollah suke bawa Isra'ila sako, idan suka ga dama suna iya rusa Isra'ila, suna iya mayar da ita sama da yadda ta mai da Gaza. Amma wasu dalilai ne na yaƙi da siyasa da ainihin diflomasiya wanda wala Allah suke karɓa daga Iran yasa ba su aikata ba. Hakika Hezbollah sun zama ƙarfin ƙafa, sun zama wato ƙarfin ƙafa ga Isra'ila da iyayen gidanta. Haka zalika za mu cike muku a cikin wannan shiri da jawabin Sheikh Abdul Muttalib Gidado, masani game da siyasar Gabas ta Tsakiya da rikice-rikicen da suke faruwa. Malam ya tsokaci game da Falastinawa, kashe Yahya Sinwar da kuma yanda wato wannan tafiya tasu take a bisa turba irin ta addinin musulunci. Ma'ana mujahidai ne na addini akasin yanda wasu suke faɗi akan waɗannan 'yan gwagwarmaya. Waɗannan su ne muhimman abubuwan da za mu gabatar muku a cikin wannan shiri a yanzu insha Allahu ta'ala. Gwammai na biranen Isra'ila sun ɗauka da ihun jiniyoyi na gargaɗi wato siren. Ko ina jin kukan siren ake yi a garuruwa da dama, waɗanda garuruwa ne da za a yi cewa kusan mafi yawan biranen Isra'ila sun ɗauki ƙarar wannan siren, wanda hakan ya haɗa da babban birnin ƙasar wato birnin Tel Aviv, inda ko ina na birnin gabas da yamma, kudu da arewa ya ɗauka da kukan siren. Wanda ya haɗa da mararrabar wato Glilot, inda a nan ne cibiyar leƙen asiri ta Mossad take, da kuma wato cibiyar leƙen asiri ta Military Intelligence Directorate na Isra'ila. Duk da waɗannan manyan cibiyoyi na tsaro a wannan yanki, to shi ma wannan yankin ya shiga barazana sosai. An ji ƙarar siren mai yawa a wannan yanki saboda barazanar faɗuwar jirgi maras matuƙi ko rokoki na Isra'ila. A daidai wannan lokaci da waɗannan jiniyoyi suka cika sassa na Isra'ila, wannan barazanar jirgi maras matuƙi ƙwaya ɗaya ne wanda Hezbollah suka harbo. To a daidai wannan lokaci kuma an ji faɗawar wata roka a yankin Herzliya, wanda birni ne da ke arewacin Tel Aviv. An ji faɗawar wato roka a wannan yanki, an ce tartsatsin rokar ya samu wata Bayahudiya kuma ta raunata, kamar yadda ma'aikatan asibiti suka faɗa. Duk da yake wannan shi abin da suka faɗi kenan, sun ɓoye sauran. Haka zalika sun tabbatar da an samu asarar dukiyoyi wanda ya haɗa da rusa wasu ɓangare na gine-gine. Haka zalika ta dalilin wannan hari an samu guduwar mutane da dama a wannan yanki domin samun mafaka. Menene ya haddasa wannan tashin hankali wanda hargitsa kafatani na Isra'ila, wanda hatta sansanin sojan saman Isra'ila Ramat David, wanda yake fuskantar hare-hare sau da yawa daga Hezbollah, ya fuskanci ƙalubale da guduwar ainihin wato ma'aikata game da gudanar da ƙarar jiniya a wannan yanki? Haka yankin Paradise da ke kusa da tekun da ke kudancin Haifa. Duka waɗannan yankuna an ji ƙarar siren. Menene tashi hankali haka al'amarin ya girmama har Isra'ila ta faɗa cikin wannan firgici?
Jirgi ne maras matuƙi wanda aka harbo daga Lebanon, wanda wannan jirgi ya faɗi ne a yankin Yokneam Illit. Yankin Yokneam Illit, a wannan yanki ya ainihin faɗa. Kuma sojojin Isra'ila sun neme shi sun rasa, sai da suka kwashe kimanin awanni 12 suna neman wannan jirgi, kusan rabin yini kenan, da ƙarshe suka same shi a wannan yanki na Yokneam Illit. Yanda al'amarin ya kasance shine, dakarun Hezbollah sun harba jirgi maras matuƙi, wanda jirgin kai tsaye ya bi ta saman birnin Yahudawa mai suna wato Rosh Hanikra Grottoes, wanda shine asalin birnin da ake cewa Ra'asu Naqura a wajen Larabawa. To wannan jirgi kai tsaye bi ta saman wannan birni, inda hakan ya janyo firgici ga 'yan birnin, hakan ya haddasa guje-guje, mutane na neman mafaka. To daga nan gurin ne jirgin ya wuce ya bi ta saman birnin Nahariya, nan ma ya tayar da hankalin Yahudawa, wanda hakan ya haifar da guje-guje, kowa yana ta kansa. Daga nan gurin jirgin ya wuce ya bi ta saman birnin Akka, daga nan gurin ya wuce ya bi ta saman birnin Haifa, inda ya shawagi akan tafkin Haifa. A daidai wannan guri ne sojojin Isra'ila suka kusan cin nasarar harbo wannan jirgi maras matuƙi. Ga dukkan alamu a baya sun yi iya bakin ƙoƙarin tarasa, ba su ci masa nasara ba. To a wannan gurin ne suka kusan cimma wannan jirgi maras matuƙi ta baya, sai jirgin ya bauɗe musu, ya bar saman tekun Haifa ya koma birnin Akka. Daga birnin Akka ya ƙara shawagi, ya sake dawowa saman tekun Haifa, ya ƙara komawa birnin Akka, ya sake dawowa saman tekun Haifa, ya kuma komawa ta saman birnin Haifa ya wuce inda ya nufata. To wannan shawagin da wannan jirgi da ya yi, da wannan kai komo da ya daga birnin Haifa zuwa Akka, zuwa kan tekun Akka, dawowa kan birnin Haifa, koma kan birnin Akka, ya ta shawagi a wannan gurin, yana yin zilliya daga wato na'urorin tsaron Isra'ila da suka harbo ko rokoki ko wasu abubuwa waɗanda za su tare shi. Wannan ne ƙara haifar da tashin hankali mai girma a wannan yanki, aka sami turereniya da guje-guje, mutane kowa na ta kansa, ya ƙara haifar da firgici a cikin wato Isra'ila, musamman ga jami'an tsaro waɗanda aka ɗora alhakin tare irin waɗannan har-hare a kansu. To fa ya ci nasara, ya kuɓuta ba tare da an harbo wannan jirgi marasa matuƙi ba, inda ya ƙara lulawa ya wuce ya tafi ya kai inda ya faɗi, wato birnin Yokneam Illit. Ta yaya aka jirgin ya faɗa a wannan yanki? Sojojin Isra'ila na ci gaba da bin wannan jirgi, suna ganin sa duk inda yake zuwa, kuma suna ci gaba da kai masa hari, amma ba su ci nasarar tare shi ba. A daidai lokacin da ya zo wannan birni na yanki na Yokneam Illit, a daidai nan ne na'urorinsu suka daina ganin wannan jirgi. Kwata-kwata ya ɓace musu, wanda yake nuni da cewa Hezbollah su suka ɓatar da tunanin wato sojojin da suke kula da dakarun da ke kula da jirage maras matuƙa na Hezbollah, ga dukkan alamu su ne suka ɓatar da tunani, suka katsewa ainihin wato ko Isra'ilawa nasu na'urorin, suka ɓatar da su, ba su iya ganin wannan jirgi ba. Daga nan gurin ya ɓace musu, suka daina ganin sa bayan da suna ganin shi. To fa wannan shine ya rikita Isra'ila. Take a nan aka saki ƙarar sarin a ko ina na sassan ƙasar, saboda ba a san a ina zai faɗa ba, domin gargaɗin mutane game da ainihin wato faɗo wannan jirgi maras matuƙi. Hakan ne ya haifar da samun wato ƙarar sarin a cikin gwammai na waɗannan yankuna da waɗannan birane na Isra'ila, wanda hakan daidai da abin da wato rahotanni suka fito daga Isra'ila ɗin, sama da mutum miliyan 1 sun gudu daga gidaddajinsu sun nemi mafaka. Sama da mutum miliyan 1 sun gudu daga gidaddajinsu domin su nemi mafaka. Wannan ya gaskata abin da Na'im Qasim ya faɗa a jawabinsa na farko, cewa ainihin sun harba roka ɗaya tal, roka ɗaya tal da suka harba ta tashi hankalin dubunnai na Yahudawa, sun gudu daga gidaddajinsu. To yanzu magana ake sama da mutum miliyan 1 sun tsere saboda jirgi maras matuƙi ƙwaya ɗaya wanda ya rikita wato birane na Isra'ila. To fa bayan nan ne wannan jirgi maras matuƙi ya faɗa a wannan yanki na Yokneam Illit, wanda da faɗa wannan jirgi a wannan guri ya yi ɓannar da ya yi, ya kuma sake ɓacewa daga sojojin Isra'ila. Wannan wani abun mamaki ne. Jirgin ya ɓace na ɗaya da aka harbo shi, ba su ci nasarar tare shi ba a tashin farko. Ya keta birane da dama na Isra'ila, an yi yunƙurin tare shi ba a tare shi ba. Inda ma aka kusan tare shi ɗin ya dinga wasa da hankalinsu, ƙarshe ya guje musu. Bayan ya guje musu kuma, inda nan ake so ya faɗa a gurin aka ɓatar da tunaninsu, aka yanke na'urorinsu da ganin wannan jirgi, da ƙarshe kuma ya faɗa. Sannan bayan ya faɗa ɗin suka zo suna neman shi kuma ma dai ba su gan shi ba. Wannan shi ma wata kimiyya ce ta musamman, wani ci gaban ne da Hezbollah suke da shi wanda ya ƙara wuce sanin Isra'ilawa. Dole zai ba su tsoro, hankalinsu zai tashi. Sai da aka kwashe kimanin awanni 12 sannan aka iya ganin wani ɓangare na wannan jirgi, ba ma a ga sauran ba. Aka ga wani ɓangare na jirgin bayan ya fashe a inda ya faɗa. Wannan kusan rabin yini kenan fa ana bincike sannan a gano, wanda haka shi ma wata sabuwar fasaha ce, wani sabon ci gaba ne wanda ya wuce sanin Isra'ila. Domin menene batar da wannan jirgi a wannan yanki? Ba shakka wannan wata rikita-rikita ce, wani sabon siddabarin ne na kimiyya Hezbollah suka shigo da shi a cikin wannan yaƙi. Ga dukkan alamu bayan faɗawa jirgin yana iya nutsewa a cikin ƙasa, Ta wata hanya da hakan zai faku ga su Isra'ila su kasa gane cewa ga inda ya shiga. Amma dai a ƙarshe sun iya ganin wani ɓangare na wannan jirgi a wannan yanki na Yokneam Inlet, wanda yake tabbatar da cewa a nan ya faɗi. Hakika wannan al'amari ne babba, kuma wani abu ne da zai ƙara canza fasalin wannan yaƙi, domin barazana ce ba ƙarama ba ga tsaron Isra'ila da kuma nuna gajiya wasu, duk da suna ikirarin cewa suna samar da tsaro. Tun da aka fara gwagwarmaya tsakanin Laraba da Isra'ila, Isra'ila bata taɓa kare kanta da abu sama da abu biyu ba. Abu na farko, taimako daga ƙasashen Turai. Abu na biyu, wannan na'urar ta Iron Dome da makamantanta. Wannan tsaron na sararin samaniya shine mafi girman abin da suke kare kansu da shi. To yanzu gashi an gajiyar da wannan tsaro, kuma Amurka ta kawo tallafinta, an nuna bai isa ba, ana ci gaba da yin abin da ake yi. Kaga kenan ƙarshe dai Isra'ila zaman lafiya ta ɗaya, ta nemi sulhu kamar da aka yi shekara ta 2006 ta janye. Ƙarshe ko da a yi musayar fursunoni, a yi sulhu a kawo ƙarshen wannan yaƙi, ko kuma ta shelanta janyewa ta gudu ba tare da wani ainihin wato wata yarjejeniya. To saboda haka wannan abu ne ba ƙarami ba, ba wanda yake cike da ban mamaki, kuma ga dukkan alamu wannan rahoton shi ne wanda zai fita shi a yau sama da komai, sai dai wani abu ne wanda fi shi girma ya faru. Domin tun yanzu a safiyar yau wannan shine abin da manyan kafafen yaɗa labarai suke ta tattaunawa akai, duk da ke wasu ba su samu bayanai irin waɗanda muka kawo muku a yanzu game da abubuwan da suka kasance ba, irin yadda tashar Al'arabi Akhbar suka yi wakilin sai bayani filla-filla na yadda abin ya kasance, wacce tasha ce ta Larabawa wacce aka fara samarwa kusan a Gabas ta Tsakiya, wacce take da cibiya a ƙasar Ingila. To su suka samu bayanai masu muhimmanci wannan waɗanda kuka ji na kawo muku a yanzu. In banda wannan kuma ma na ƙara tattaro wasu bayanan daga wasu kafafen yaɗa labaran na haɗa na tashi ainihin wato wannan rahoto kamar yadda kuke gani. To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, ba tare ɓata lokaci ba, bari mu cike muku da jawabin Sheikh Abdul Muttalib Gidado, ɗaya daga cikin zaratan malamai na jihar Kano wanda yake jagorantar Sunna TV. Malami ne da Allah ya bashi ilimi sosai game da abubuwan da suka shafi siyasar duniya, musamman abin da ya shafi rikicin Gabas ta Tsakiya. A cikin wannan bidiyo na malam zamu ji bayanin sa game da wato kashe Yahya Sinwar da gwagwarmayar Falasɗina da yadda abin su yake tafiya manhaji irin na jihadi, akasin abin da wasu suke na sukar su suke ganin cewa ba irin yaƙin musulunci suke yi ba, da sauran bayanai masu muhimmanci waɗanda suke da alaƙa da wannan yaƙin wanda malam ya yi.
Yanzu kamar a Falasɗin yanzu aka ga jihadi ne, ƙasar su ce, musuluncin su ce, alƙiblar su ce, an ƙwace musu gonakansu, an ƙwace musu garurukansu, an ƙwace musu muƙaddasat tsarkakan nasu, an ɗaɗɗaure su, an hana su fita, an kori mutane da yawa ana an ga musu, amma wasu suka zauna duk bala'in nan da ake suka tsaya. A nan za ka san cewa a cikin muminai har yanzu fihi rijalun, akwai mazaje da suke yin aiki. Ko ba abin da ake nasara ce su waɗanda ba musulmi ba da musulmin da aka wanke musu ƙwaƙwalwa, waɗanda boko da yahudanci ya tasiri a zuciyarsu, gani suke ai duk irin waɗannan, wani gani yake ma 'yan Falasɗin ɗinan don me ba su sallama ba, ai ba irin ka ba ne ba. Allah ya san su waye ya ajiye su a wajen, shi yasa bai ajiye ka a wajen ba, ya ajiye mu a nan. Ba abin da ba a yi musu ba, amma ka duba a kashewa mutum a'ilarsa gabaki ɗaya, family ɗinsa gabaki ɗaya, sai shi ɗaya, amma yana kabbara kuma shi ma yana fita. Duk wanda za su kashe su kashe. Yanzu sun kashe Yahya Sinwar kwana 4-5 da ya wuce, yanzu gashi duniya ta ɗauka. Wannan kaɗai ya isa falala. Mutumin da kai shekara 61 a duniya, to kuma dama ai rayuwar ta zo ƙarshe. 61 yake, kuma a cikin 61 ɗin nan shekara 23 a kurkuku ce. An haife shi dama a camp na refugees na laji'in, refugees camp aka haife shi. Yana ɗan shekara 23 aka kama shi aka ɗaure, sadda ya shekara 23, yana ɗan shekara 26 kai, sadda ya shekara 23 a kurkuku. 23 ya ɗebe tsammani, amma yanzu wasiyar da ya rubuta kai har lokacin ba abin da ya girgiza shi, yana jiran ya samu chance bayan kuma an yanke mishi mutuwa. Ya fito kuma ya zama ƙa'id na Hamas. Kuma duk propaganda da turawan yamma za su yi a kan shi sun yamma. Yanzu ku duba ku ga yadda an America da Turai da Rusiya, yadda China, na ga Videos, clip clip na Turawan Yamma da China da menene wanda suke magana a Sinwar ya fi miliyoyi suna nan. Yanzu kawai maganarsa ake a duniya saboda ƙarerrayar da aka shirya a kan shi. Netanyahu ya fito ƙiri-ƙiri ya ce yana can, dalilin da muka kasa kashe Yahya Sinwar, yana can a tunnels, yana cikin wannan ramukan a ƙasa, a tunnels ɗin na yake ciki ya ɓaɓɓoye kansa. Ya fito ya ce yana nan ya zagaye da kanshi da hostages ɗin nan, wannan duk waɗannan ribatattun yaƙin ya zagaye kansa da su, shi yasa ba mu kashe shi ba. Ya fito ma yanzu aka ce ai shi ya anshi kuɗi ma ya silale ta Misira an kai shi Qatar, yana funduk, yana five star hotel a zaune da daloli da kuɗi. Ku kuna nan kuna ta kashe kanku, aka yi ta yaɗa. Amma me ya faru? Su da kansu suka faɗa a duniya inda suka same shi a filin daga. Sun ce sun haɗu da wasu mutane uku da aka yi kusan 24 hours ana gwabza da su, da kayan sojoji sun rufe kansa haka idansa ake gani, mutum uku sun kashe biyu, ɗaya suka bi shi ya fita da gudu, aka sama drone tana ɗaukar hotonsa har ya shiga wani gida, ya tsaya ya ɗauki bindigarsa ya ɗaure nan inda tartashi ya harbe shi, gashi nan ya ɗaure da tsimma, ya ɗaure ƙafarsa da yake rauni, yana shirin fitowa drone ya zo. Drone ɗin da aka tura ɗaukar da sanda a hannunsa yana kaiwa drone ɗin, sannan kuka harbe shi, duk ba ku san waye ba. Kada kuka harbe shi aka zo aka gan shi, suka yanki ɗan yatsarsa nan, suka tafi da ita suka auna su ga waye, sai suka ga Yahaya Sinwar ne, kuma suka faɗa duniya Yahaya Sinwar ne mun kashe shi. Wannan fa shine shugaba. Yanzu kana bin wannan shugabannin ina zaka koma baya? Shugaban da ba yana filin daka, khattin nar, yana layin wuta yake, da shi ake gabza gaba da gaba, alhali duk abin da yake so a duniya da ya so za a yi mar, amma yaƙi. An nemi ya taho ya zo Misira a bashi mafaka, ya zo Turkiya, ya zo Qatar, an nemi duk inda yake so a duniya ya zo a saukar da shi da iyalansa, amma yana nan Gaza ɗin duk wannan shekara ɗayan da aka yi. Sai yanzu ma abubuwa suke fitowa, duk yaƙin da ake da sinafas ɗin da suke kashe Isra'il da abin nan duk ma yanzu ake ɗauko hotunansa, ashe shi ne kuma tsoho ɗan shekara 61. Kuma dama ita a lokacin da suka ce su a duniya ba wanda suke so su kashe sai shi, ya fito ya maganganu ce ni kisa na menene, damun wal mautu fi sabilillahi asma amanina, mutuwa domin Allah shine kullum muke faɗa ƙwaƙwalwa abin da muke nema. In kun kashe ni kun kashe me? Daman ai ya ce kullun duk mutum, kowane mutum da ka gani a duniya inda hu yaumain, kwana biyu gare shi, yaumun qaddara lahu, akwai ranar da aka kaddara ma, akwai ranar da ba a kaddara ma ba. Ranar da ba a kaddara ma mutuwa ba duk bala'i sai ka wuce ta, ranar da aka kaddara ma duk abin da kake sai ka tafi. Kowa haka yake. To yanzu kaga wannan sai yanzu kuma ya zama wani hero a duniya, duk inda ka duba shi ake magana. Ƙasashen Larabawa, arna kafirai sai postin suke maƙaryatan banza, kun ce mana yana can ya kare kansa da waɗanda aka kama, kun ce mana yana tunnels can a ɓaɓɓoye, kun ce mana yana ƙasashen duniya ya bar mutanen shi, ashe shi yana katsin nar, yana wannan layin na wuta, kuma shi ne shugaba. Kuma ba abin da su kansu 'yan Hamas ɗin sun yi manyansu a waje a zo a zauna a yi menene, yana cewa a'a mutanen nan mun gama mufawadat, mun ƙyale ku. Yana cewa duk wani tattauna da za a yi mun ƙyale ku, duk wani diflomasiya da siyasiya da za a yi an gama, ku ƙyale mu kawai. Tunda an yi me ba a yi ba, kan David Madrid 1, Madrid 2, kan Baby menene ko ina duk an yi ta ɗaya, ta biyu, ta uku, an yi ittifaƙiyya, zaman sulhu, an tsara abubuwa ya fi 10, duk abin da aka ƙarrara Isra'ila batta yi, Falasɗin ne suke yi. Ya ce shi kenan mu yi ta bin ko haka kun gama da ƙasanmu, kullum sai dai a je a ja mu mufawadat, an zo za a tattauna dialogue, mu je dialogue ɗin a yi ƙararat tun daga na 1940 to date.
An je Oslo so biyu, an je Madrid so biyu, an je Sharm el-Sheikh so biyu, an je ina ne, an je Beijing, an je Camp David, an duk mun zagaye duniya. Amma ba abu ɗaya ban ɗaya na abin da ake yi Isra'ila ba ta taɓa cikawa ba. Mu muke cikawa. Kullum tanazulan ne ƙasashen musulmi suke. Ya ce yanzu is enough, yanzu ba wani muhadasat, ba wani tattaunawa. Kaga waɗannan shine ɗan adam da yake da manufa, ɗan adam da ya san menene darajar gobe kiyama. Su kaga a ƙasarsu shine, kuma sun tsaya, an kashe shi amma bai mutu ba, ya zama ramzi yanzu na al'umma. Kuma damar ranar mutuwarsa kuma ka shekara 61, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ma da aka aiko shi da addinin gabaki ɗaya shekararsa 60. Shikenan. Dama wannan umur ɗin wani ma ya zo ya aika ka lahira ya taimake ka kuma akan manufarka. Wanda bai san manufa ne shine bayan ya shekara 60 yake ci gaba kuma da ƙazanta da fandan-fandan da tara dukiya. Ka shekara 60 me za ka yi a duniya? Ko gwamnan aka baka kamata ka ce baka so, ko wani ɗan majalisar jiha ko tarayya ko wani shugaban ƙasa, in dai ka shekara 60 wallahi kamata ka ce baka so, a ƙyale ka kawai ka yi ta zikirinka aka koma ga Allah. Me kuma za ka yi after 60 years? Me za ka zo ka yi? Ka gama duk wani bishin da za ka yi, ya kamata a ce ka gama da duniya. Yanzu ka fara bayi bayi, ka sallame ta kafin ta sallame ka. Da hayaniya da za ka yi shekara 20, 30, 40, 50, shi kenan ka yi ta bindin bindin ɗinka. Da ka kai 60 to duk wata ciwa-ciwa cire kanka, duk wani ƙulla-ƙulla cire kanka, ka sake ka zama tsohon biri, ka fi kowa ɓarna bayan ka shekara 60. To duk wani shugaban jam'iyya kai ne, shugaban elders kai ne, shugaban delegate kai ne, duk wani waki, duk wani taki da aka kawo a local government kai za da kai za a haɗa a cinye, duk wani taimako na gwamnati kai za a cinye, kuma ka shekara 60, ai ba kai wa kanka adalci ba. Me kuma za ka ƙari da shi? Ya kamata ku kirawo matasa ku ba su waɗannan abubuwan sai ta fandan-fandan ɗinsu. Saboda rayuwar sittuna au saba'un a amara ummati, manzo Allah ce shekarun al'umma na 60 ce ko 70. Da haka malamai suka ce ba su fi 10% ba suke haura 70 a cikin al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sauran duk mutuwa suke. Shi lokacin da ka kawo wannan gabar, to you have to be very careful na cewa to yanzu bari in fara sallamar duniya. To shi ya kai shekara 60. Haka muna fata Allah maɗaukakin sarki ya karɓi shahadarsa, Ubangiji maɗaukakin sarki ya ba su nasara, Allah ya taimake su.